Gidan Sarkin Waƙa, wato da ake tsammanin ya lashe miliyoyin kuɗaɗe da kuma ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta tare tayar da ƙura. Wannan dai shine katafaren gidan da Sarkin Waƙa ya wallafa a shafinsa na Twitter, wanda yake tabbatar da cewa sabon gidansa ne da ya gina akan wasu miliyoyin kuɗaɗe. Baya ga wannan gida, akwai wata danƙarerriyar motar da Sarkin Waƙa ake tsammanin ta kai naira kusan miliyan 40, wanda Sarkin Waƙan ita ma ya wallafa ta a cikin wannan sati. Ana tsammanin dai waɗannan su ne abubuwan da suka janyo ma Sarkin Waƙa cece kuce, har ma wasu 'yan social media ke kalubalantar Sarkin Waƙa ina yake samun irin waɗannan kuɗaɗe da wannan katafariyar mota da kuma wato a kan tsareren gidan wato Sarkin Waƙar da ake tsammanin cewa ba kowa ba a cikin matasa ko kuma 'yan Kannywood da ma wato masu kuɗin wannan lokaci, musamman ma matasa wanda za a iya cewa 'yan 30 zuwa 40 wato suka mallaka. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta albarka, inda kuma muke leƙa Kannywood domin kawo muku wato abubuwan da ke faruwa, musamman ma wato kan Sarkin Waƙa, wato Sarkin Waƙar San Kano, wato Dr. Nazir wato M Ahmad, wanda kuma ya kasance fitacce ne a masana'antar Kannywood a kuma ɓangaren waƙoƙi wato wanda suka shafi siyasa da sarauta, wanda za a iya cewa mawaƙin da ya yi shura tun a shekaru irin na 2019 zuwa 2020 da kuma wato 22 ya zuwa waɗannan shekaru. Za a iya cewa yana ɗaya daga cikin fitattun wato mawaƙan da ake alfahari da su a masana'antar Kannywood da ma ɓangaren siyasa. A wannan kuma shekara za a iya cewa mawaƙin shi ma ya sake gwangwaje kansa da wato wani katafaren gida da kuma wato tsaleliyar mota da aka kiyasta kuɗinsa za su iya kai wato miliyan 40. Yanzu haka dai mutane da dama wato na cece kuce dangane da wannan wato gida da Sarkin Waƙa ya gina da kuma wato katafariyar mota, wacce mutane da dama ke ganin cewa Sarkin Waƙan wato ya kai wato a yaba masa. Da dama wasu na ganin cewa ma ya fi wato mawaƙin jam'iyyar APC hawa tsala-tsalan motoci da kuma shiga gidan alfarma, inda wasu ke ganin cewa ai kowa da ɓangarensa. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku. Wassalamu alaikum.